To jama'a, barka da sake saduwa da ku a cikin shirin ga takaitattun labaran duniyar da kuma wasanni daga nan BBC. Ran Lahadi ake shirin zaɓen shugaban ƙasa a Chadi. Duk da cewa jama'a na neman sauyi, to amma kuma suna son kwanciya hankali. Za mu kuma ziyarci wani kamfani a India wanda ke kera sirinji 6,000 a kowane minti guda yayin da ƙasashe ke ta yin rigakafin corona. To bari mu soma shirin da Chadi, inda bisa ga dukkan alamu za a sake zaɓen shugaba Idris Deby a ƙuri'ar da 'yan ƙasar za su kaɗa ran Lahadin nan. Shugaba Debin zai hwahwata da 'yan takara shidda na adawa waɗanda kawunansu a rarrabe. Don farko a yau gamayyar wasu ƙungiyoyi ta yi kiran a hito a yi zanga-zangar lumana a ƙarshen mako na hana yin zaɓen, duk da cewa ministan tsaro ya haramta yin hakan tun a watan Fabrairu. 'Yan Chadin dai na matuƙar son canji, to amma kuma suna son zaman lafiya. Ga rahoton Mustapha Musa Kaita.
Ana iya ganin fuskar shi mai cike da murmushi a duka kan titunan N'Djamena. Ana ganin shugaba Idris Deby Itno ya yi babakere kan abubuwa a ƙasar. An razana manyan mutane da dama da suke ɓangaren adawa, wasu kuma an hana su takara, an hana 'yan adawa zanga-zanga. A yanzu 'yan takara shida ne kaɗai suka rage da ke neman shugabancin ƙasar. 'Yan takarar da wasu ke ganin cewa gwamnatin ƙasar ce ke juya su. Idris Deby mai shekara 68 ya mulki ƙasar na tsawon shekara 30 kuma yana ayyana kansa a matsayin mai son zaman lafiya da kwanciyar hankali. Sai dai wasu masu zaɓe na ganin akwai tantama kan wannan batu.
Nous espérons la paix.
Muna son zaman lafiya, muna son zaman lafiya. A yanzu muna cikin zaman lafiya, ku kalli maƙotanmu, amma Chadi na cikin zaman lafiya. Kawai mu zaman lafiya muke nema.
Sai dai a zahiri, Deby na da goyon bayan ƙasashen duniya waɗanda ke ganin sa a matsayin aboki da kuma mai taimakawa wurin kawo zaman lafiya a yankin, musamman wurin yaƙi da masu iƙirarin jihadi. Ƙasar dai na zagaye da ƙasashe masu fama da rikici kamar Libya da Jamhuriyar Tsakiyar Afirka da Sudan.
Ni wannan zaɓen a gare ni ba wani abu ba ne, kamar yadda ka sani. Abin da muke fuskanta a yau bai kai rayuwar duka 'yan Chadi ba. Duba da irin arzikin da muke da shi da kuma wanda muke da shi narke a ƙasa. Abin da nake nufi a nan shine mai. To ya kamata 'yan Chadi su samu ingantacciyar rayuwa. Ko yaro ne wanda yake zaune gidan mahaifinsa na shekara 30, dole ne ya bar gidan domin ya bar wa ƙannansa ɗakin. Muna ganin wannan lamarin yayi yawa. A gaskiya ana buƙatar sauyi.
Muna son zaman lafiya sosai kuma muna buƙatar sauyi. Matasanmu na zaman kashe wando. Abin da kawai muke so shine zaman lafiya kuma a yi komai a cikin tsanaki.
Wasu daga cikin 'yan adawa na kira da a ƙauracewa zaɓen, inda suke zargin za a yi maguɗi, sai dai hukumar zaɓen ƙasar ta yi watsi da waɗannan zarge-zarge.
A daidai wannan lokaci a shirye muke domin mu gudanar da zaɓe. Me muke nufi da a shirye muke? Muna nufin cewa katunan zaɓen sun kai wani mataki. Zan baka wannan ƙididdiga ta cewa akwai kusan kashi 95 cikin 100. Ganin cewa suna ƙasa, wannan na nufin dukkan ma'aikatanmu suna shirye, kawai suna jiran ranar zaɓe ne.
Idris Deby ya lashe duk wani zaɓe a ƙasar tun daga 1990, ya kuma sauya kundin tsarin mulkin ƙasar sau biyu domin ya ci gaba da zama shugaban ƙasa.
To idan kuna buƙata za ku iya samun wasu bayanan akan wannan labarin da ma wasu a shahinmu na intanet bbc.com/hausa, wanda za ku iya samu a wayoyinku na salula. Yanzu kuma ga wasu labaran duniyar. Wasu shugabannin kudancin Afirka shidda sun yi kira ga ƙasashen yankin da su mayar da martanin da ya dace yayin da 'yan gwagwarmayar musulunci ke ƙara yi wa Mozambique barazana. Sun bayyana haka ne bayan sun yi taron gaggawa a Maputo, babban birnin Mozambique din. A watan jiya mutane da yawa sun hallaka lokacin da wata ƙungiya mai alaƙa da IS ta kai hari a garin Palma na gaɓar teku. Gwamnatin Birtaniya ta dakatar da ba ƙungiyar agajin Oxfam kuɗaɗe sakamakon sabbin zarge-zargen aikata ba daidai ba da aka yi wa ma'aikatan Oxfam ɗin a Afirka. A makon jiya an dakatar da ma'aikatan ƙungiyar biyu bisa zarge-zargen cin zali da kuma waɗanda suka shahi ci da gumi ta hanyar lalata a Jamhuriyar Demokradiyyar Congo. Mata sun yi zanga-zanga akan titunan Khartoum, babban birnin Sudan, suna nema a ƙara damawa da su a harkokin mulki da kuma kare lahiyarsu idan sun hita waje.
Zanga-zangar na faruwa ne 'yan kwanaki kama a cika shekara 2 da hamɓarar da shugaba Umar al-Bashir, kuma bayan kalaman da shugaban 'yan sandan Khartoum ya yi cewa matan suna fuskantar lalacewar tabi'a. Lahiyar Alexei Navalny, ɗan adawa Rasha, na ci gaba da taɓarɓarewa yayin da yake yajin cin abinci a gidan kurkuku. A cewar lauyoyinsa, sannu a hankali hannuwansa na mutuwa kuma yana tari, sannan har yanzu ya ƙi cin abinci. Mr. Navalny dai yana zaman ɗaurin shekara 2.5 ne bisa zargin yin sama da faɗi da kuɗaɗe. Shugaban kamfani mafi girma da ke yin sirinji a India, HMD, ya ce a kowace rana yana samun oda wajejen 40 daga faɗin duniya waɗanda baya karɓa. Ƙasashe dai na matuƙar buƙatar sirinjin yayin da suke yi wa jama'a rigakafin corona. Yanzu haka kamfanin na ƙera sirinji miliyan 4 a diyini. To amma ba su isa ba saboda ana buƙatar sirinji biliyan 10 don yi wa kashi 60 bisa ɗari na al'ummar duniya rigakafin. Ga rahoton Ibrahim Mushinyawa.
Ginin da kake ciki yanzu na samar da sirinji kusan miliyan 4 a kowace rana.
Wannan kamfanin na ɗaya daga cikin kamfanoni masu yin sirinji mafi girma a duniya. Kamfanin Indiyan na samar da sirinji kusan biliyan 2 da miliyan 500 a kowace shekara. A wannan shekarar suna yin sirinji biliyan 2 da miliyan 700 saboda gagarumar buƙatar da ake da ita saboda allurar rigakafin cutar corona.
Annobar ta sa sai da muka ɗauki hayan mutane daga 500 zuwa ƙarin wasu mutum 1000.
Wasu gwamnatoci na sai sirinji suna ta tarawa, abin da yasa ake fargaba game da ƙarancinta.
Muna samun saƙonnin imel kusan 40 zuwa 50 a kowace rana daga sabbin kwastomomin da suke son kayanmu daga ƙasashen Amurka da Jamus da Italiya da Birtaniya. Amma a yawancin lokuta sai dai mu ba su haƙuri.
We have to play a balancing game between India's need and the global needs. We've decided to keep 2/3 of our capacity for government of
Mun yanke shawarar mu ware wa gwamnatin Indiya kashi 2 bisa 3 na sirinjin da za mu samar, sai kuma mu baiwa sauran ƙasashen duniya kashi 1 bisa 3 na sirinjin.
Kamfanin har ila yau na samar da sirinji ga shirin COVAX na Majalisar Ɗinkin Duniya, amma Mr. Nath ya ce akwai buƙatar su ƙara yawan sirinjin da suke samarwa. Ko da yi wa kashi 60 cikin 100 na al'ummar duniya allurar rigakafi ma na buƙatar sirinji biliyan 10.
How fast we can do it is the fight that we're going to be having against.
Ina so na ce haɗin kai tsakanin masu samar da rigakafin da gwamnati da hukumar lafiya ta duniya da kuma masu samar da sirinji na da matuƙar muhimmanci, kuma ina ganin cewa akwai 'yan matsala a nan.
Ya ce duniya ba za ta iya yaƙi da cutar corona ba tare da sirinji ba, don haka ya ce sirinji ne makamin.
So we are the guns and the vaccines are the
Saboda haka mu ne bindigogin, rigakafin kuma harsasan. Har sai mun gaggauta samar da bindigogi ne za a samu harsasan da za a yi amfani da su. Sannan ne kuma rayuwa za ta koma kamar yadda take a baya kafin zuwan corona. Sannan kuma tattalin arziki ya sake murmurewa kamar da. Bai kamata mu ɓata lokaci ba.
Tafagen wasanni kuma bari mu soma da gasar Europa, inda yanzu haka wasu manyan club biyu na Premier League ke fafatawa. Arsenal na karawa da Slavia Prague, kawo yanzu babu wanda ya ci ƙwallo. Manchester United kuma na tunkarar Granada, a halin da ake ciki manyan na da ci 1, Granada na nema. Tsakanin Villarreal da Dinamo Zagreb kuma Villarreal din na da 1, Dinamo Zagreb ba ta ci ko ɗaya ba. A fagen tennis kuma an ɗage gasar Roland Garros da mako guda saboda muna annobar corona a Faransa. A yanzu za a yi gasar ta Roland Garros daga ran 30 ga watan Mayu zuwa 13 ga watan Yuni. Yanzu haka dai Faransa na cikin kullen corona wanda ake fatan ɗagewa a tsakiyar watan Mayu. To za ku samu dukkan waɗannan labaran a shahinmu na intanet wato bbc.com/hausa. Za ku kuma iya tafka muhawara a dandalinmu na BBC Hausa Facebook. To amma yanzu Aishatu Musa ke sai an ku daga nan BBC London.